Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani, sunana Falmata, mai faɗakarwa a cikin Ummu Shafi TV, inda nake faɗakar da iyaye mata akan abubuwa da ta shafi lafiyarsu da ta yaransu, duk a cikin harshen Hausa. A wannan channel ɗin muna tattauna abubuwa daban-daban, kama daga tsaftar jiki, tsaftar muhalli, tsaftar gida, kula da yara, renon yaro, labour, tafiya awon ciki, komai dai abu da ya shafi mata muna faɗakarwa. To idan kina ɗaya daga cikin matan da suke son sanin abubuwa game da lafiyarsu da ta yaransu, ki kasance tare da mu a wannan channel ɗin, sannan ki danna subscribe, sannan ki danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. A yau na zo muku da tsaraba yadda za ki kula da tsaftar hammatarki, especially a wannan lokacin zafi. Kun san dai yanzu, Indo Hajiya ta, kin san cewa yanzu lokacin zafi ya zo ba, in kin yi haka kin yi haka ana ɗan jin ɗoyi ko wani abu makamancin haka yana tashi. Kin ga bai kamata ba a matsayin ki na mace, lokacin sanyi ba a ji ɗoyi ba, sai lokacin zafi ya zo za a ji ɗoyi. Wani sai ya ce miki na yi wanka, na shafa turare, na siya deodorant, duk abin da na yi, still ana jin warin hammata. To ki kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki, take it easy. Za mu faɗa miki ko kuma hanyoyin da za ki bi domin ki kau da warin hammata, yadda ba guje-guje kika yi ba ko me kika yi ba za na jin warin hammatanki ko wani abu makamancin haka ba a wannan lokaci na zafi da muke ciki ko kuma muka shiga. Abu na fari da ya kamata ki yi, ki tabbatar kina shaving, wato kina yin aski. Ki tabbatar kina yin aski aƙalla sau biyu a wata. In kina yawan yin askin shi ma still matsala ne, amma kuma idan kina yawan yi kuma baya kawo miki matsala, to wannan ba damuwa. Amma in kina yawan yin aski kuma yana kawo miki, kina jin ciwo ko kuma ƙurarraje yana fitowa da su waye, ki rage yawan yin askin ki, ki yi aƙalla ko sau biyu a wata ko kuma sau ɗaya ko sau abun nan, amma kar yayi ƙasa da ɗaya. Dan Allah a wata ɗaya dai kamata yayi a ce kin yi aski sau biyu a matsayin ki na mace. Sai kuma idan za ki yi askin, idan ki yi amfani da abin da kike da shi, wasu suna amfani da shaving stick, wasu suna amfani da abun nan man cire gashi, wasu suna amfani da toka, wasu suna amfani da lemun tsami, wasu suna waxing, kowa da yadda method ɗin da yake cire gashi. To amma kuma the most common one da ake amfani da shi shine ko a yi amfani da shaving cream ko shaving powder ko kuma a yi amfani da shaving stick. Guda ukun nan shine mafi akasari. To amma yanzu main focus namu waɗanda suke amfani da reza ko kuma shaving stick wajen yin askin hammatansu. To abin da za ki yi shine, idan za ki yi askin hammata ɗin, ki tabbatar kina askin hammatan ne a direction ɗin da gashi yake fitowa. In gashin ki yana fitowa ta haka, to ta haka za ki zo ki kwashe su. Amma ba wai ki bi ta kansu ba, in kin bi ta kansu ba zai asku mai kyau ba, kuma zai na barin miki bumps, kuma wajen zai na yin baƙi ko wani abu makamancin haka. Biyu, bayan kin yi shaving, kamata yayi a ce kina scrubbing. Scrubbing, idan kina da body scrub, za ki ɗan sa da abu na body scrub na zamani, in za ki iya za ki siya da shi. Idan ba ki da shi, za ki iya haɗa ɗan su turmeric naki ko ɗan scrub dai kowane kala, ko dilke ne ko mene ne dai kina da shi, za ki sa ki ɗan yi scrubbing. In sugar scrub kike da shi, za ki bi shi a hankali saboda shi zai ɗan miki zafi ko wani abu makamancin haka, amma a hankali, circular motion za ki bi ki goggoge wannan wajen mai kyau. Idan kin yi haka zai taimaka miki, zai ƙara whitening na wannan wajen, hammatanki ba zai na zama mai duhu ba. Haka zalika datti datti da ya maƙale a wannan wajen zai iya cirewa, amma sau ɗaya za ki na yi a wata, ba wai kullum kullum ba, ko sau biyu a wata. In kina yi da yawa da yawa, kin san skin ɗin wajen yana da laushi sosai, to ana yawan yi zai ji ciwo ko kuma ya kawo miki wani ciwo daban. Aƙalla kar ki ce over sabi ke kin ji bari ki je ki ta diddirzawa kullum, ba kullum ake dirzawa ba. Sai kuma abu na gaba, bayan kin gama shaving kuma kin yi applying scrub, kin goggoge, sai ki wanke wannan wajen. In kin wanke wannan wajen, sai ki ɗauko man zaitun da kike da shi ko man kwakwa ne kike da shi, ko kuma baki ma da waɗannan, ɗauki vaseline naki normal wanda kike da shi ki shafa a wajen, saboda idan wajen yawanci in kin gama aski yana drying ko abun nan yana drying da kanshi. To in yayi drying da kanshi nan, zaki ji yana miki ƙaiƙayi ko wani abu makamancin haka. To to prevent that shine sai ki yi amfani da man zaitun ki shafa a wannan wajen, ko kuma man kwakwa ki shafa a wannan wajen. In ma vaseline ne kike da shi, ki shafa, amma kuma make sure duk man da zaki yi amfani ba mai mai ƙanshi ko mai ƙarfi harsh da zai ji miki ciwo a wannan wajen ba. Ni dai recommendation ɗina, ki yi amfani da Blue Seal, amfani da Blue Seal. Sai abu na gaba da zaki yi amfani da shi, bayan kin gama kin fito daga wanka, kin sane wajen, kin shafa mishi olive oil ya bi jikin shi, sai ki abu next na ƙarshe da abu nan, ki sa normal deodorant naki.
In ma Alum kike amfani da shi, in ma Sure kike amfani da shi, ko kuma Nivea kike amfani da shi, Rexona ne, ko ma mene ne kike amfani da shi, ku ajiye mana abun nan, ki yi ki goga a wannan wajen, in ya ɗan bushe sai ki yi amfani normal amfanin ki da shi. Ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section, ku da wane deodorant kuke amfani da shi? Shin Nivea ne kike amfani da shi, ko Alum ne, ko ma wanne ne? Ki ajiye mana a comment section. Kuma ku faɗa mana experience naku da waɗannan. Insha Allah za mu yi bidiyo akan wanne deodorant ne ya fi inganci ko wani abu makamancin haka nan kusa ba da wuri ba. Shi yasa yana da matuƙar muhimmanci ki yi subscribing, sannan ki share wannan bidiyo domin sauran 'yan uwa su amfana.